Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana, ana sa ran cewar a wannan rana za a da taka wasanni a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kylian Mbappe zai tunkari babban abokinsa Achraf Hakimi na tawagar ƙasar Morocco, inda za su ɓarje gumi. Wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin duniya. Ya kamata mu tsaya mu duba na tsanaki akan wannan kara. Dole mu za mu dubi wannan wasan. Bayan nan sai mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa, duk da akwai wasu takaitattun bayanai da muke da su a gasar cin kofin duniya wanda duk za mu ɗaure su kafin mu shiga wato kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis. Alhajin Allah, abubuwa suna faruwa. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. United ta ci falo ɗan wasan tsakiyar Chelsea, ɗan wasa Andre Santos. Dole za mu dubi waɗannan bayanai haɓa kai da kasan jazama. Dole za mu shiga sansanin ƙungiyar ta Manchester United domin warware bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da sabon ɗan wasan Manchester United Andre Santos da suka ci falo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayan nan akwai bayanai sansanin Arsenal, inda Bruno Guimaraes ya bayyana aniyarsa na ganin ya dangana sansanin ƙungiyar ta Arsenal a wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United gina, da bayanai kan makomar Morgan Rogers a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, duka a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Za mu shiga sansanin Barcelona. Alhajin Allah, yanzu kan fa kasuwar ta fara ɗaukan ɗumi. Wanda ya tsaya wasa shi zai ga wasa. Ina ga maka akwai bayani a cikin sansanin Barcelona, musamman ba'asi da yake fitowar na cewar Barcelona ta badare ta yi wani cefane. Ina ga maka, eh, Barcelona ta badare ta yi wani cefane. Za ka ji cikakken bayani kan shin wani ɗan wasa ne wannan ɗan wasan da Barcelona ta cefano a halin yanzu a wato ranar Laraban da ta gabata a kasuwar musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, mu faro daga gasar cin kofin duniya kawai. Bari za mu shiga kasuwar musanyar 'yan wasan nan, amma kafin sannan dole mu faro daga wato gasar cin kofin duniya, tunda a wannan rana ta Alhamis da misalin ƙarfe 9 ake sa ran cewar Kylian Mbappe zai gwabza da ɗan wasa Achraf Hakimi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco a filin wasa na Boston a ƙasar Amurka. Bayani shi wannan wasan wasa ne wanda ka sani ana iya cewar za a maimaita wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin duniya a shekara ta 2022 ne, tunda a ƙasar Qatar Morocco ce ta tunkari Faransa wasan kusa da na ƙarshe, kuma a nan ne ya tabbata cewar ƙasar Morocco ta yi adabo da gasar cin kofin duniya. A wannan lokacin ƙasar Faransa ta shiga wasan ƙarshe, ta je Argentina ta doke ta, ta lashe wannan gasa. To yanzu France za su yi ƙoƙari na ganin su kuma sun samu tikitin danganawa wasan kusa da na ƙarshe karo uku ne a gasar cin kofin duniya a jere. Ƙasar sun lashe gasar shekara ta 2018, a 2022 sun kai wasan ƙarshe, yanzu kuma sun fito kwansu da kwarkwatansu a yunkurin da suke na ganin sun sake karɓo wannan kofi ya koma birnin Paris ta ƙasar Faransa. Faransa na ball a wannan gasar na cin kofin duniya, suna taka rawar gani ƙwarai da gaske. Mbappe yana nuna iyakar iyawansa kuma yana tunawa duniya nagartan da yake ɗauke da shi. Sai kai tunani 'yan Madrid ma ya aka suka yadda suka rubuta takardar da suka rubuta, har mutane sama da kusan miliyan 50 suka goyi baya zuwa miliyan 100 na asallama Mbappe daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ai yanzu kowa ya sha jinin jikinsa. Na ga maka billahi yanzu kowa ya sha jinin jikinsa, aka ji shiru ake ji kawai. Sai ba wanda ya ƙara cewa open dangane da Kylian Mbappe. Hasali ma waɗanda suke ƙorafi wancan lokacin a sallame shi sun fi kowa dukan ƙirji, suna cewar nasu ne yake bala'i a gasar cin kofin duniya. Kwarai ku da gaske. To ba shi kaɗai ba ne, togar ƙasar Faransa gaba ɗaya, Michael Olise, ɗan wasa Desire Doue ko Bradley Barcola, duk wanda ya buga. Tsakiyar fili Aurelien Tchouameni ne ko Manu Kone da Adrien Rabiot, rawar gani suke taka ba tare da ɓata lokaci ba a cikin sansanin wannan ƙungiya, tunda sun zira ƙwallaye 13. Eh, amma ƙwallo 13 nan Mbappe shi kaɗai ya ci bakwai. Tsakani da Allah a ƙwallo 13 da suka ci, Mbappe kaɗai ya ci bakwai. Fiye da rabi kenan fa. Tunda ai bakwai ga bakwai 14 ne, to suna da ƙwallo 13 ne. Mbappe shi kaɗai ya ci bakwai, ya ci kusan ƙwallo kashi 60 kenan na ƙwallayen da suka zara wannan gasa na cin kofin duniya. Maye kenan. Amma yi mana kai kwa. Ƙasar Faransa tana tafiya akan mataki mai kyau a wannan gasa, tana kan ganiyarta, inda a wasanninta 11 da ta murza yanzu haka.
Ta kunci a wasanni 12 ta yi nasara a 11 daga cikinsu, inda ta samu nasarori a bakwai da suka gabata a jere. Ɗan bala'in nan sun lashe wasannin su biyar da suka gabata gaba ɗaya, tunda kamar da ka sani, tun daga farkon wannan gasa na cin kofin duniya zuwa wannan matakin da ake, ko kunnen doki ba su ba. Nasarori kawai suke samu cikin kwanciyar hankali. Didier Deschamps mai horas da 'yan wasan ƙasar Faransa, kamar yadda ka sani, wannan wasan da za a murza ana iya cewar yana iya kasancewa na ukun ƙarshensa a gasar cin kofin duniya ko ma na ƙarshe, tunda daga zarar an kammala gasar cin kofin duniya shi kai shikenan ya adabo da sansanin wannan ƙungiya. To wannan wasan zai kasance wasa na 25 kenan da zai horas a tarihinsa na horas da 'yan wasa a gasar cin kofin duniya, inda yake da nasarori 20 a cikin wasa 25 na kai. Kaji wani tarihi mai ƙarfi kuwa, nasarori 20 daga wasanni 25, gaskiya taka rawar gani. Didier Deschamps gwaska ne ƙwarai da gaske a gasar cin kofin duniya shi ma, ko shakka babu. Ka san bayani shine karawarsu da ƙasar Paraguay. Mun ga wani ɓangare na ƙasar Faransa wanda ba mu gani ba tun da aka fara wannan gasan zuwa wannan lokacin. Mun ga wani ɓangare na ƙasar Faransa wanda ya tabbatar da cewa ya addabi wani ɓangare na tsaron baya mai kyau wanda suka tare gida da yaƙi da masifa da bala'i. Amma duk da haka ƙasar Faransa sai da ta samu kanta mafita. To sai ma kuwa mun ga wannan ɓangaren nasu. Mun ga wani ɓangare na ƙasar Faransa wanda duk abin da zai faru ba za su yadda a shiga cikin kansu a sauya musu tunani, a sa su buga wani abin da ba shi ba ne damuwansu ba, a sa su su koma su yi wani abin da ba shi ba ne abin da ya kamata a ce sun yi a lokacin da ake taka wasanni ba. Mun ga wannan tattare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, ko shakka babu, a wannan gasa na cin kofin duniya ƙwarai da gaske sun taka rawa. E kuma suna nan suna kan taka, amma wasan da za su murza da ƙasar Morocco wani abu ne da zai zo na daban, tunda aka fara gasar da suwa suke buga. Sun buga Sweden zagaye na 32, sun buga Paraguay zagaye na 16. Yanzu ne gasar da ke ƙara ɗaukan ɗumi ana tafiya, tunda ƙasar Morocco ka sani su ma tunda aka faro wannan gasa na cin kofin duniya bala'i suke yi. Sun buga da ƙasar Brazil wasan farko, kamar za su wani ƙasa su basa ne Brazil ɗin, haka suka dinga yi musu. Suka doke Scotland, suka doke Haiti, suka samu tikitin shiga zagaye na wato 32 a wannan gasa, inda suka je zagaye na 32 suka samu nasarar doke ƙasar Netherlands. Netherlands ɗin da ta samu nasarar casa Sweden, ana ganin cewar tana da dama kuma gagarumin dama a wannan gasa na cin kofin duniya. Bayan nan a zagaye na 16 sun doke ƙasar Canada, wacce ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka karɓi baƙuncin wannan gasa na cin kofin duniya. Duk da a wasan fa sun ji jiki. A sun ji jiki. Na ga ɗan wasa mai sunan shi Ayyoub Bouaddi, sai da aka kawo masa tallafi aka sako Sofyan Amrabat a tsakiyar fili. Saboda 'yan ƙasar Canada nan sun ruguza mar lissafi, na ga maka auren nan. To sai makwa to ƙwallon kenan. Hakan lissafin yake tafiya ana tafiya, amma abu mafi muhimmanci shine nasarar, kuma sun same ta gamsasshiyar nasara. Sofian Rahimi ya shigo daga benci da Ismail Ounahi suka tabbatar da cewa sun jiƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada aiki, kuma suka sallami wannan ƙasa ta Canada. Matsalar su kawai shine a duk lokacin da ƙasar Morocco ta tunkari Faransa shine inda damuwar take, tunda a wasanni bakwai da suka buga Morocco bata taɓa doke Faransa ko sau ɗaya ba a cikin waɗannan wasannin. Sun yi rashin nasara a huɗu daga cikin wasanni shida da suka murza a wannan gasa ma gaba ɗaya. Ƙwarai ko da gaske. To bayanin shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar, wato menene sunan su, Morocco, su ma suna kan ganiyarsu yanzu, tunda a wasannin su guda 10 da suka murza babu rashin nasara ko guda ɗaya ciki. Wasa ne wanda tabbas a cikin ransu 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Morocco za su fito da wani aniya na ganin sun tabbatar da cewa sun ɗauki fansan ababen da aka dinga musu, musamman ma gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022. Amma dakatar da 'yan wasan Faransa, alhajin Allah, a wannan matakin da ake da nagartan da suke ɗauke da shi da iyawar da suke ci gaba da nunawa a wannan gasa na cin kofin duniya, gaskiya sai ka shirya da kyau, sai ka gyara shirinka, sai dai kuma idan yaƙi za ka zo ka yi kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Paraguay suka yaƙi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa. To amma wai in dai kace zunzurutun ƙwallo za a buga, gaskiya za ka sha wuya. Matsalan shine duk tare gidanka suna da masu buɗe ɓangaren tsaron gida, inda kullum bayanin da muke baka shine in har ka tunkari ƙungiyar da ke da 'yan wasa masu tsantsi waɗanda za su iya yanka mutane, tabbas za ka sha wuya. Duk tare gidanka sai an baka wala. Kuma kaga da aka sako da ziyarar duwe wasan ƙasar Paraguay ɗin ma ya samu bugun da kai sai mai tsaron gida. Mbappe ya tabbatar da cewar magana ya riga da ya ƙare a wannan wurin, lissafi ya cika tammi, an sallami ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Paraguay ɗin a gasar cin kofin duniyan, ko shakka babu. Alhajin Allah, akwai ɗiban yankan ruwa wannan wasan. Wasa ne da zai yi ɗumi, Wasa ne wanda zai yi zafi, wasa ne kuma wanda ba na tsammanin za a ci ƙwallo da yawa a cikinsa gaskiya. Ba na tsammani, saboda dukkan ƙungiyoyin guda biyu ƙarfinsu yana ɓangaren 'yan wasan gaba ne, amma kuma ɓangaren baya ma, musamman na Morocco, yana da matuƙar kyau gaskiya. Yana da matuƙar kyau sosai mako, amma fa sun bar ƙofofi wa Canada. Canada ma rashin amfani da damarmakin su ne. A sun zira musu ƙwallo. In har ka ba wa ƙasar Faransa irin wannan ƙofan, za ka sha mamaki, ina ga maka. Ba ƙaramin mamaki za ka sha ba, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Aurelien Tchouameni, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta ƙasar Faransa, tuni bayanai suka tabbatar da cewar ya da sansanin atisaye kuma ya shirya tunkarar wannan wasa. Zai iya murzali da a wannan karawa kamar da rahotanni suka bayyana, inda yake ci gaba da shirin wato tallafa ƙungiyarsa a wasansa na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Wato ɗan wasa Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke sansanin ƙasar Faransa a halin yanzu. Kasan akwai wani bayani da na gani, wani bayani ne wanda yake fitowa, shi yasa nake ga maka, kaga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ba sa kyautawa kansu ko na minti guda, su suke ja duk wani bayanin ma da ake ci gaba ɗaya, musamman shugaban Gianni Infantino. Kaga saboda kalaman sannan da ya bayan karawar ƙasar Cape Verde, yanzu akwai rahotannin da suke fitowa wanda suka tabbatar da cewa akwai wani bincike da ake shirin yi dangane da yanayin yadda ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya take tafiyar da abubuwa. Za a binciki Gianni Infantino, za a binciki mutanensa gaba ɗaya a ga shin menene abin da suke yanzu haka a wannan gasa na cin kofin duniya. Shine abin da nake gaya maka. Kuma bayan nan akwai wasu rahotanni da suka fito da suka tabbatar da cewa FBI na ƙasar Amurka suna shiri a halin yanzu na ganin sun binciki hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina a wato ƙasar Amurka, inda aka bayyana cewa akwai wani zamba cikin aminci da suka yi da wani almundahana na kuɗaɗe har dala miliyan 300 a kwanakin baya bayan a wannan gasa na cin kofin duniya. Nake kai, wannan labarin an yi ba girko ta aka yi ba kuwa? Nace to bari dai mu ɗauka tukuna mu gani ya abin zai kasance sosai ma kuwa. Yasa nake maka duk ba sa taimakon kansu. Ana zargin ana taimakon ka, an ce kayi wani almundahana na kuɗi, an yi wani shiga da fita, an yi cin hanci da rashawa na miliyan 100, dala miliyan 300. Su kuma waɗannan ana maganar za a bincike su. A dole a dinga zargin ku, magana ta gaskiya. Dole a dinga zargi, ana ta bayani, a ce kaza, a ce kaza, waɗannan su wallafa faifan bidiyo, waɗancan su ce an za, haka dai za a yi ta tafiya. To ba sa taimaka kansu su ma ko na minti guda, kuma duk su suke jawo wannan abun. Gasar cin kofin duniya ba sai mata wannan abun ba, za ta tabbatar da cewar ta shiga matakin duk wani tattaunawa da ya kamata a yi, kuma ana nan ana kan yin sa. Ba kamar gasar ajin Premier ba ne. Wani lokaci su gasar ajin Premier da gangan suke barin wani abu, suke su ce mun kuma su rabu da ku kawai. Ku je ku yi ta bayani akai, saboda dama abin da suke so kenan, gasar su ta kasance tana gaban komai a fafutukar da ake a duniyar ƙwallon kafa sosai ma kuwa. Amma ban san me Infantino da shi da mutanensa suke tunani ba gaba ɗaya. Ban san me Infantino da mutanensa suke tunani ba gaba ɗaya daidai wannan lokaci a sansanin wato ƙungiyar ko hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA. Amma za mu zuba ido mu gani kwanaki masu zuwa yayin ne lamarin zai kasance wa Gianni Infantino da mutanensa. Kuma kaga wannan karawar ƙasar Faransa da Morocco da aka saka alƙalan wasan ƙasar Argentina gaba ɗaya, duk wani abu da ya faru za a ce dama cuta ne, dama an shiryo ta ne. Ta ya za a saka alƙalan wasa na ƙasar Argentina? Za a yi ta bayani a kai, za a yi ta bayani a kai. To sai dai mu ce Allah kiyaye kawai, Allah kiyaye duk wani tashin hankali da zai je ya zo ya ka irin waɗannan bayanan da za a ci gaba da yin sa a duniya. Kai a halin yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar, inda akwai wasu bayanai da muke ɗauke da su 'yan takaitattu kafin mu kutsa kai cikin sansanin Manchester United gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbata cewar ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid na baya, ɗan wasa Fran Garcia, ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis akan kuɗi euro miliyan 4. Bari ka ji dabarar Madrid da suka tashi wai sayar da kashi 50 na ɗan wasan suka yi. Suna da mallakin kashi 50 ɗinsa. Yace to yanzu farashinsa shi euro miliyan 8 ne kenan. Tunda an sai da shi miliyan 4, an ce kashi 50 aka sayar, kaga shi kenan ai. Dabara ne fa kawai, kar ya je bala'i ne a tashi sayar da shi ya zama da cewa Madrid ba su riban ko sisi ba, shi ne kawai. To da wannan euro miliyan 4 ya tabbata cewa yanzu ribar da suka ci a wannan kasuwa na cefanar da 'yan wasa kawai, ribar da suka ci a wannan kasuwar na sallamar da 'yan ƙwallo kawai, riban ya kai euro miliyan 130 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma 'yan wasan ina ga guda shida ne, biyar daga cikinsu ba su taɓa bugawa tawagar Real Madrid wasa a tawagar farko ba, in sun buga ma bai fi minti 5 ba dukansu in ga maka. To da yawa daga cikinsu duk haka ake tafiyar da su, ake tafiyar da su. Kaga yanzu akwai rahotanni Da ke alaƙanta ɗan wasan Real Madrid ɗin Gonzalo Garcia da Fulham. An bayyana cewar Alvaro Arbeloa, mai horas da 'yan wasan Real Madrid mai ritaya, wanda ya dangana Fulham, shi ne yake son Gonzalo Garcia a sansanin ƙungiyar ta Fulham. Yasa aka fara waɗannan bayanan yanzu na cewar ƙungiyar ta wato Fulham za ta yunƙura, za ta yi ƙoƙari na ganin ta mallaki ɗan wasa wato Gonzalo Garcia da ƙungiyar ta Real Madrid a wannan kasuwa. Nace za mu jira mu gani. Kaga wannan Gonzalo Garcia yanzu a ba samu kuɗi ba fa sai da shi zai kai miliyan 50 na ga maka billahi lazi. Amma ba ku samu manyu ba ne kun caka musu miliyan 50 kan tuni sun biya. Na ga maka ba ma ɓata lokaci, ba ma ɓata lokaci. To a gefe guda kuma a cikin sansanin Real Madrid ɗin yanzu haka dan za mu raba kafa da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Aurelien Tchouameni, ɗan wasan tsakiyar Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewar yanzu ya amince ya sabunta kwantiraginsa a Real Madrid zuwa shekara ta 2031 bayan Jose Mourinho ya bayyana masa aniyarsa na ganin ya ajiye shi a sansanin ƙungiyar, kuma ya bayyana masa cewa shi ɗan ƙwallon mai muhimmanci ne a cikin lissafin da yake shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Ya Allah sarki Manyu, Allah sarki Manyu, mu dama mun ga muku ai. Baka da wani abin da za ka gamsar da ɗan bole ke manyan yanzu bayan kuɗi. Amma ku kun ce ina ku kawai ba za ku biya kuɗi ba. Wallahi na ga maka to gashi. Tchouameni ma yanzu ya ci ba inda gashi yana nan a sansanin ƙungiyarsa ta Real Madrid, a nan za a ci gaba da gwagwarmaya. Kuma ka san matsalar da aka samu shine a daidai lokacin da Tchouameni ya tabbata cewar sabunta kwantiraginsa zai yi a Real Madrid, a daidai wannan lokacin rahotanni daga majiya mai tushe suka fito wanda suka tabbatar da cewa Manchester United ta ƙulla yarjejeniyar fam miliyan 50 da Chelsea domin mallakar ɗan wasa Andre Santos a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Duk wani yarjejeniya na gashin kai, albashinsa, kontragin da zai sanya hannu a kai, duka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ƙulla wannan yarjejeniyar tare da shi. Kazalika tuni Chelsea ta sahale wa ɗan wasan ya dangana birnin Manchester ya dukkan wasu gwaje-gwajen lafiyar da ake buƙata domin ganin cewar ya zama sabon ɗan wasan Manchester United bayan wannan yarjejeniyar da aka ƙulla. Yace to shikenan, yanzu a cikin kasafin kuɗinsu da suka ware domin inganta tsakiyar fili, ka gane ai ko ba haka ba? Kuɗin dama ana maganar gaba ɗaya jadawalin sa fam miliyan 300 ne duka. To a fam miliyan 300 ka kashe fam miliyan 90 akan Ederson da shi da Andre Santos. Nace to wannan kuɗin da ka kashe na menene? Menene amfanin sa? Me ya maka? Wani taimako zai ma kaka mai zuwa tsakani da Andre Santos daga Chelsea, Chelsea da ta ƙare a mataki na 10 a teburin Premier. Mataki na 10. Andre Santos ka san me? Wasa 13 ya buga wa Chelsea kakan wasan da suka bata. Wasa 13. Amma ka je kai da baka so ka biya kuɗi da yawa, aka ce maka farashin sa fam miliyan 50 kuma ka saya miliyan 50 ɗin. Wai fam miliyan 48 ne da ƙarin fam miliyan 2 faɗuwa ga kuɗaɗen ɗori wai. Wanda za ka wanda ake cikin sauƙi ma wannan za a same su ba ma zancen buga hankali. To fam miliyan 50 kenan. Fam miliyan 50 ɗan wasan da ya buga wasa 13 daga benci. Ya ce Allah sarki Burnley, Allah sarki West Ham, sannun ku Everton, sannun ku Everton shine kaɗai abin da za mu ce. Andre Santos ba a Chelsea ma ba iya buga wasanni. Sai a ce maka wai Enzo Fernandez da shi da Moises Caicedo su ne a gaban su, a gaban sa kai. To ai irin su Fernandez ɗin da su Caicedo ya kamata ku je ku saya. Maganar gaskiya. Enzo Fernandez da shi da Moises Caicedo su ne irin 'yan ƙwallon da ya kamata a ce kuna da su yanzu haka a tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin. Idan da a watan Mayu an tare ka bayan kammala kakan wasa ta bana, aka ce maka Manyu ai ɗan wasa Andre Santos za su ya cewa za ka yi ƙarya ake, duk wanda ya ga maka ma sai ka mare shi. Saboda za ka yi tunanin cewa ana ta bayani kan Elliot Anderson, an zo an yi ta bayani kan Sandro Tonali, an alakanta Manyu da Matheus Fernandes, kana nazarin akalla za ku mallaki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan. Amma yanzu an zo biyu daga cikin sun tafi ƙungiya ɗaya, ɗaya kuma ya tafi Manchester City, Elliot Anderson kenan yanzu haka a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Abin yana bani mamaki. Billahi lazi ta gaya maka abin yana bani mamaki in na kalli irin wannan lissafin da suke gaba ɗaya. Kuma ka san bayani shi ne ko za a yi ta gaya maka ɗan ƙwallo ne mai kyau, akwai gudumawar da zai bayar. Abin da ya dame ni shine tun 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 lokacin da ake ta bayani na cewa ga 'yan ƙwallon da Manyu za su saya, me yasa ba a kawo shi cikin lissafin ba? Kakan wasan da ta gabata babu wanda ya tare kai ce maka ɗan wasa Andre Santos yana da kyau. Babu, amma kuma sai a ga maka yadda tsakani da Allah sai a ce maka yana da kyau, akwai gudumawar da zai bayar ka yadda. Kuma ka san me, ni duk damuwa na ba wannan ba ne ba. A'a, in ka kalli yanayin yadda yake buga wasa, shi ma fa akwai sauran darasin da yake buƙatar ɗauka musamman wajen tallafa ƙungiyarsa domin ganin cewa ta tare gida.
Irin guraben da yake shiga lokacin da ake kai hari wa ƙungiyar sannan ne inda damuwar yake tun daga mintin farko ma. Yaro ne ƙarami, shekaransa 22 ne, ya zo ƙungiyar da mai horaswanta ma yaro ne, yana ƙoƙarin koyon aiki ne a cikin sansanin ƙungiyar, an kashi shi ma a koya masa aiki. To ya za a yi wanda yake koyo ya koya ma tsakani da Allah? Yasa wani abun manyan suka kawai kallon su nake, wai dan Christopher Vivell ya san shi shikenan, ya yi aiki a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kawai sayan su aka yi shikenan. Kuma ka san abin da zai baka dariya yanzu, wannan ban miliyan 50 ɗin ko, kar ka sha mamaki Chelsea je su biya kuɗi su ɗauko Alex Scott. Kar ka sha mamakin Chelsea ciko aka ba su na su biya domin kammala kuɗin da suke so don su ɗauko ɗan wasa Adam Wharton daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Ka gane cewa an zaga ku kenan, ka gane cewa an muku wayo kenan, tsakani da Allah ne. Ka gane cewa an zaga ku, an gama muku wayo gaba ɗaya, an sa ku a kwana ne kawai shikenan. Billahi lazi. To ka taimaki abokin hamayyanka a je yake fa ɗan ƙwallon da yake buƙatar ya sa. Dan mai horaswa Xabi Alonso yana ganin irin waɗannan ba su da amfani. Kaka mai zuwa ai ba za a buga wasanni da yawa ba, dan haka duk a tattare musu ya nasu ya nasu a ba su, a ce su ba da wuri kawai shikenan. Wallahi na ga maka. Kuma fa Chelsea fan miliyan 15 suka sai gayan nan daga Strasbourg. Daga Strasbourg fan miliyan 15 suka cefano shi daga Strasbourg a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Yanzu sun cefano da shi fan miliyan 50. Bai buga wasa 50 ba Chelsea. Bai buga wasa 50 ba, an cefano da shi fan miliyan 50. Ta wani ɗan manyu yake min wai duk wanda zai yi bayanin da zai akan ɗan wasa Andre Santos yayi, amma shi kansa ya san yaudaran kansa yake yi. Gaskiya ne. A to shi ne dai gaskiya ne. A to mutumin da ya buga wasa 13 kan menene abin da za a yi da shi? Kuma ka san me, in ka zauna fa ka dubi lamarin ko kai tunani tsakani da Allah. Yanzu Arsenal ɗan wasa Bruno Guimaraes ya ce wa Newcastle ɗin ba Arsenal ba sai rijiya. City ta sai Elliot Anderson, Tottenham sun sai Matheus Fernandes da shi da Sandro Tonali. Kwai kwa Liverpool suna da Dominic Szoboszlai ɗin, suna da Ryan Gravenberch, duk suna nan a cikin sansanin ƙungiyar. Alexis Mac Allister duk suna nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tana da waɗannan 'yan ƙwallon. Kai me kake da shi? City ba ma Elliot Anderson kaɗai ba, suna da Rodri, suna da Rayan Cherki, suna da ɗan wasa menene sunan shi wannan mana Tijjani Reijnders, duk suna nan a cikin sansanin ƙungiyar. Akwai 'yan ball Arsenal suna da Declan Rice, Martin Zubimendi, Myles Lewis-Skelly, Eberechi Eze, Martin Odegaard, duk suna nan, amma duk da haka suke shirin ƙara Bruno Guimaraes. Sai kana zaune kawai ka lallaɓa ka je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ka ce a baka me sunan shi Andre Santos, kawai an ci maka miliyan 50 shaf shaf, baka ɓata lokaci ba ma ka biya kuɗin. Kuma kana tunanin yanzu sai ka ɗinke tazaran da ke tsakaninka da su, ko kuma a ka zo kan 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 tare da su kaka mai zuwa ka taka tare da su, bayan kai ka sani ni na sani mai horaswanka iyawansa bai kai mai horaswansa ba, amma kana nan kana tunani manyan suna cikin rikici da gama gaskiya. Kuma ka san me, Rayan Cherki fa kasuwan da ta gabata City fan miliyan 35 suka saye shi, wanda yake buga ƙwallo ma kenan aka kai fan miliyan 35. Wallahi tallahi na ga maka 35 aka sai shi, amma shi Andre Santos ɗan benci an ce miliyan nawa? Miliyan 50. Manyu sun biya kuɗin. An jima sai su ce maka su ba sa son ɓarnatar da kuɗi, ba sa son biyan kuɗi akan waɗanda bai kamata a ce sun biya ba, ba sa son ba da albashi fiye da kima. To ai ka san manyan ƙungiyoyi albashin fiye da kima suke biya, shi yasa suke lashe gasar zakaru akai akai. Wallahi na ga maka, ka tambayi Madrid ka ji. In ka aka ga maka albashin Mbappe, Bellingham da Vinicius, tattara kayanka za ka ba da wuri. Saboda su kaɗai albashinsu a mako ya kai miliyan 2 na ga maka. Su ukun nan ba albashinsu na mako kawai ya kai miliyan 2. Su uku. To haka manyan ƙungiyoyi suke tafiyar da lamuran su. Saboda ana samun kaya, don haka dole a bawa masu kawo kaya kaya saboda su ci gaba da kawo kaya. Ina ga ma gaskiya. Haka lissafin yake, amma ba za mu iya sauya muku tunaninku ba. Marcus Rashford ɗan ƙwallo ne wanda a daidai wannan lokaci saura kiris fa yanzu kan daga zaran an kammala gasar cin kofin duniya zai dawo a cigaba da tafiyar da lamura. Kazalika a nan wurin tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United wanda ya kasance sabon mai horaswa a sansanin AC Milan, wato Ruben Amorim ya tabbatar da cewa ya koyi darasi da dama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma ya tafka kurakurai, amma ya yi nadamar wato rashin dama da ya samu na ganin ya mika saƙo na ƙarshe kuma saƙo na musamman wa magoya bayan Manchester United bayan adabu da ƙungiyar da ya ta hanyar da ya dace. Abin da ya faɗa kenan, ya ce to don haka yana alfahari da shekara guda da yi yana horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Muna alfahari da ku. Eh sosai ma ko mun san ba laifin ku ba ne. Mun san cewa mahukuntan ku ne ba san me suke ba, kuma yanzu kun samu tabbacin haka. Yauwa, kuma ka san dama matsalar shi ne ko in baka da mai horaswan da zai tura waɗanda ba sa son yin aiki su yi aiki, to lallai lallai za ka tsinci kanka a matakin tashin hankalin da kake halin yanzu. Dan ka san shi Amorim ya ba su wahala ban na ga maka.
Da Wilcox da Barada ya hana su bacci dan bala'i na. Saboda sun sani tsoron haɗuwa ma suke da shi, saboda sun san zai buga masa hankali, yana son wane kaza, yana so a siyo masa kaza, haka kullum ake ta rikici da shi. A asalin wasansa kaza da ba haka ake ta ina ga maka. Ya hana mutane bacci. Da ƙarshe ne kawai da ya tashi je wannan surutu shi kenan aka ce masa to oga kawai ka je mun gode. Yawwa, amma kaga shi kuma kawun manya da aka kashi yanzu ba ruwansa, duk abin da aka bashi da shi zai aiki, wanda ba bashi ba kuma ba zai ci a bashi ba, saboda gani yake ƙungiyar item ɗin anguwansu ne, in haka ba maganar buga hankali, abin da ake da shi kawai aiki da shi shikenan. Haka za ka kai kanka ga halaka. Ƙwallo ne ai, kar ka sayi ƙwallo ka gani kuma ka shiru ka ƙyale kowa abin da ya ga dama, za ka gane baka da wayo. Ƙwallo ne ai, mu je zuwa kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mu ji bayanai da wato Chelsea gaba ɗaya a birnin London, duba da cewa akwai bayanai da muke da su makararru a birnin Barcelona da kuma Ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United shi da kansa ya tunkari Newcastle ya ce musu kai ku dakata, Arsenal nake son zuwa. Ya gaya musu kai tsaye, ya ce musu yana son barin ƙungiyar kuma Arsenal yake son zuwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Wanda yanzu bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara yunƙura domin ganin cewar ta kammala dukkan wasu ababen da ake buƙata domin ganin cewar kawai an wuce wajen. To sai makwa abin da suke so kenan. Kawai a wuce wajen su mallaki ɗan ƙwallon su shikenan. Tunda jami'in ɗan wasa Bruno Guimaraes ya riga ya tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya gaya musu cewar abin da Newcastle take buƙata kan wannan fam miliyan 65 ɗin ne shikenan. In dai za a samu fam miliyan 60 zuwa 65 akan teburi, magana ya riga da ya ƙare. Za a wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Jami'in ɗan wasan shine wanda yake ba Arsenal ƙarin ƙwarin gwiwa na cewar fa tabbas wannan 60 zuwa 65 ɗin ya wadatar, kuma za a ci farar musu da wannan ɗan ƙwallon su mallake shi a wannan kasuwar ko shakka babu. Kaga yadda ake ana sayan su Guimaraes. Guimaraes yanzu a ce maka ai ya tsufa, 28 yake, amma ka saye shi ka gani tsakiyar filin ka mataki na gaba ya shiga kai tsaye. Ba wani dogon zance na ga maka. Yawa, ba wani dogon zance, in Arsenal zai je, in City zai je, Liverpool, Manchester City, Manchester United, ko ina zai shiga Chelsea, Bruno Guimaraes duk tawagar da ya shiga zai inganta musu tawagar su kai tsaye. Kuma kaga yanzu ya riga bayyana niyyarsa na zuwa Arsenal shikenan. Kowa ya rasa. Arsenal ne kaɗai za su iya ɗaukar sa yanzu a wannan kasuwa. Kuma su yanzu da suke yaƙi na ganin sun mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na shekaru masu zuwa, abin da suke buƙata irin waɗannan ƙwallon suke buƙata waɗanda suke kan ganiyar su. Shi yasa Alex Ferguson lokacin da yake Manchester United a baya wanda ya kai shi samun nasara saboda dabaran sa kenan. Dubawa yake ga tsakani wane ne fi ƙoƙari, wane ne mayan gasar Premier sai ya siyo. In kenan yanzu su ci gaba da yi masa bala'i. To ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu wannan lissafin shine hanyar da take ƙoƙarin tafiyar da kanta. Duk da su ma manyan kasuwar da ta gabata sun yi irin wannan ƙoƙarin. An ce fano Bryan Mbeumo da shi da Matheus Cunha, amma gagara ɗorawa. An makale tak ina ga maka, an makale. Inda yanzu gashi an koma kan su Andre Santos. An koma kan su Andre Santos. To bayani kenan kan Bruno Guimaraes yanzu haka da Arsenal suke zawarci. Yasa Andrea Berta, mai daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya ce za su yi tafiya a kasuwa da ilimi da dogon tunani da kuma nazari cikin hanzari. Haka ake. Ba wai ka zauna kawai kai daskarantam kai jingim sai abin da ka gani ba, a'a, da ilimi ake tafiya, da lissafi ake tafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin yanzu an bayyana cewar ba wai Guimaraes ɗin ne kaɗai ɗan ƙwallon da take shirin karkare bayanai a kansa ba, tana ƙoƙarin yunƙura domin ganin cewar ta kammala dukkan yarjejeniyar da ake buƙata da kuma mallaki Morgan Rogers a kasuwa nan ba da jima ba, don sun fara yin shirin tayin farko wanda shine zai buɗe ƙofa a fara yarjejeniya na ganin an mallaki wannan ɗan wasa, wato menene sunansa, ɗan wasa Morgan Rogers daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Eh, ƙwarai mako da gaske daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, ɗan wasan gaban ƙungiyar. Kazalika a sansanin Chelsea, tunda muna birnin London, Enzo Fernandez ɗan wasa ne wanda bayanai suka tabbatar da cewar makomarsa sai bayan gasar cin kofin duniya za a yanke hukunci a kai. Akwai tattauna da ake sa ran cewar jami'in sa Javier Pastore zai yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin a samu mafita kan yanayin da abubuwa suke tafiya. Inda ai tun watan Janairu ake yarjejeniya kan maganar sabon contract, amma an gagara kulle yarjejeniyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Eh, sosai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta janye, City ba ta cikin lissafin gaba ɗaya, ita ma ta fita da kanta, tunda bayanai sun tabbatar da cewa yanzu ba wanda yake magana dangane da lamarin Enzo Fernandez a cikin sansanin Chelsea ne. Allah sarki Fernandez, madadin suka ja maka, madadin suka sa kai ta bayani kuma suka ƙi sai ka, Allah ba su kyauta ba. Wato ƙungiyar su Buhari Lawan ne da su Umar Ma'az, Ne suka yi haka, abin da suka yi kina ba su kyauta, mun sani ba su kyauta ba. Wato shine dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tuni ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Giovanni Quenda daga wato Sporting Lisbon, inda ya rantaba na kan kontragin sa, ya tabbata cewa shi sabon ɗan wasan Chelsea ne, duk da dama sun ɗauke shi tuntuni, yanzu ne aka samu tabbacin haka. Kazalika ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mai barin gado Salah, an bayyana cewa akwai ƙungiyoyi irin su Juventus da AS Roma da suke zuwarcin sa, amma kuɗaɗen da ake buƙata yanzu domin ɗaukan Salah ya fi ƙarfin su, don haka sun gudu an bar ƙungiyoyi da ƙasashen Saudi Arabia da kuma ƙasar Amurka wanda suke ƙoƙari na ganin sun mallaki wannan ɗan wasa halin yanzu. Eh, akwai wanda sun kira waya daga ƙasar Amurka gasar cin kofin MLS domin su fahimci matakin da ake, amma ƙasar Saudi ne suka fita so shi gaba yanzu, suna son su ɗauke shi. Kace kawai Muhammadu, kaje kawai can ya fi dacewa da kai gaskiya. Gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia ya fi dacewa da Salah, maganan gaskiya. Wala abin da ya fi dacewa da shi kenan, amma za mu zuba ido kuma mu jira mu gani ya ne abin zai kasance Muhammad Salah nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kai mu karkare bayani a cikin sansanin Barcelona, tunda akwai wani bayani dangane da cefanen da ƙungiyar take shirin kammala a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙungiya ce wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewar tana gab da kammala ɗaukan ɗan wasa Karim Adeyemi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Rahotannin sun bayyana cewar a bayan fage Barcelona take wannan aikin tukuru. Kamar yadda suka yi wa ɗan wasa Anthony Gordon, shi ma Karim Adeyemi ana sa ran cewar nan ba da jima ba za su kammala ɗaukar sa kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. An bayyana cewar Hansi Flick mai horar da 'yan wasan Barcelona shi ne mutumin da yake son Karim Adeyemi ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma ana ganin tabbas a daidai wannan lokaci ɗan wasan cefano shi ba shi da wani alaƙa da yunƙurin Barcelona na ganin ta mallaki Julian Alvarez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nake to ko lallai ɗaya daga cikin Rafinha ko Roony Bardghji zai tafi kenan gaskiya. Zai tafi ne. Ƙwarai ko da gaske dole ɗaya daga cikin su tafi, sun yawa. Dan ka san Rafinha akwai wani tayi da yake da shi mai romo daga Al Hilal yanzu haka akan teburinsa. Akwai tayi mai romo. Shi kuma Roony Bardghji mun sani dama ya daɗe yana bayanin cewa yana son ƙarin mintunan taka leda, yana son ƙarin mintunan taka leda, kuma da irin ball ɗin da Yamal yake buga, kai ka san kafin ya samu mintunan nan za a daɗe gaskiya. Za a daɗe in dai Yamal da lafiyarsa ɗan kallo ne. Shi kuma ga lokacin da ma Yamal ɗin ya samu rauni, yaron ya gagara taka rawan da za a ba shi dama ya ci gaba da buga wasanni a cikin sansanin ƙungiyar, saboda ƙwallon kamar ya bar jikinsa ne sosai ma kuwa. Amma dai wannan cefano Karim Adeyemi, ina ganin fa lallai lallai wataƙila suna ƙoƙari ne kawai na ganin cewar sun wuce wajen kan matakin Julian Alvarez ɗin nan, ban sani ba. Duk da rahotanni suna ta ƙara nanata zancen cewa ba maganar sallamar bayani da suke ƙoƙarin yi na ganin sun mallaki Alvarez a wannan kasuwa. Abinda bayanai suke tabbatar da cewa kenan. Kuma kaga akwai wasu rahotanni da suka fito bayan nan wanda suke alamta cewar akwai wani yaro kamar da ka sani ɗan ƙasar Masar Hamza Abdulkarim da suka cefano shi suka saka shi a ƙaramar tawagar ƙungiyar. Ana nazarin dawo da shi tawagar farko saboda yanayin jikinsa, tsayi da yake da shi da kuma ƙarfin da yake nuna a cikin akwatin yana 18 wajen yaƙin mallakar ƙwallo. To shine abin da yake ƙara wa Barcelona ƙwarin gwiwa na ganin tare da shi tawagar farko domin ya tallafa ƙungiyar, saboda yanzu haka ba su da wani dogo wanda yake iya buga musu gurbin lamba 9 bayan ficewar Robert Lewandowski. Nace to yanzu a ce kana da Karim Adeyemi, kana da Rafinha, kana da Anthony Gordon, kana da Lamine Yamal, kaga mutum huɗu a ɓangaren gefe da gefe kenan. Hakan ma ban saka wataƙila Marcus Rashford idan ya dawo ba, ban saka kuma ɗan wasa Roony Bardghji ba idan ya zauna ƙungiya. In Rashford bai dawo ba akwai Bardghji, akalla dai akwai mutum biyar wanda duk gefe da gefe kawai suke buga. Nace to me ya laifi a ciki dan ɗaya daga cikin su ya koma buga gurbin lamba 9 an kama sai mataimaki Hamza Abdulkarim ɗin? Wannan ma ba laifi ba ne. Amma kuma bari mu jira mu gani, ba za mu yi dogon nazari ba. Ba za mu yi dogon hanzari ba tunda bayanan sun tabbatar da cewa babu alaƙa tsakanin cefano ɗan wasa Karim Adeyemi da kuma wato cefano Julian Alvarez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tunda rahotannin sun ƙara manana ta zance cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta yunkura daga zaran ƙasar Argentina ta kammala gasar cin kofin duniya domin mallakar wannan ɗan wasa. An bayyana cewa shi Anthony Gordon tun daga lokacin da Flick ya fara tunkararsa a gasar cin kofin zakaru ya fara son sa sosai ma dan ya tunkare shi sau uku. An ce kuzarinsa, zafin namansa, guje-guje da tsalle-tsalle da yake, guraben da yake shiga lokacin da ake taka wasa, an ce shine abin da ya ji hankalin Hansi Flick tun mintin farko, tun daga mintin farko.
Shi ya ja hankalin Flick ya ce Rodrigo lalle lalle yana son Anthony Gordon a cikin sansanin Barcelona. Sosai ma kuwa, duk da Barcelona an ba su dama na ganin sun mallaki wato Yan Diomande a wannan kasuwar, amma Flick ya ce ina, Gordon yake so kawai. Gordon yake so. To Diomande dan euro miliyan 100 da wani abu kan karɓi da shi ka sai wanda zaka yi saya da Allah. Ka rabu da shi ƙwarai ku da gaske. Amma zan so in san farashin ɗan wasa Karim Adeyemi. In sosai ma kuwa zan so in san farashin sa. Bari mu gani tukuna. Nan ne zai ƙara ba mu tabbacin cewa Barcelona suna da kuɗi wallahi. Wallahi na ga maka. In suka sayi wannan Karim Adeyemi ko da miliyan 50 ne, wannan ya nuna maka cewa tabbas akwai kuɗi. Tunda an sayi Gordon 80, yanzu wannan an sayi shi 50, dole za a sayi Alvarez 150. Kaga an kashe kusan euro miliyan 300 kenan fa. A to a kuɗi ka akwai su, akwai kuɗi, akwai kuɗi na ga maka, kuɗi suna nan jibgib jibgib a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko shakka babu. Za mu jira mu samu ƙarin bayani kan yunƙurin Barcelona na mallakar Karim Adeyemi a wato sanyin safiyar Alhamis ɗin nan, mu ji shin ya ne abin zai kasance. Amma Flick yana cikin damuwa. Ka san me sunan shi, yaron ɗan Jamus ne ai shi ma Karim Adeyemi kamar Flick, duka 'yan Jamus ne, amma damuwar Flick a halin yanzu shine akwai 'yan ƙwallon Barcelona da yawa a gasar cin kofin duniya, ce za su gaji. Wani abin da ya faɗa kenan, nace to yanzu ka san haka kai? A to kowa yana murna ba sun ci ba, a to shine. Amma akwai 'yan ƙwallon su yanzu abin ya fara damun Flick saboda suna da mutum tara yanzu haka a gasar cin kofin duniya ba, mutum tara suke da shi. Bakwai suna tawagar ƙasar Spaniya, bakwai daga cikinsu suna tawagar ƙasar Spaniya, ɗaya a tawagar ƙasar Ingila, wannan menene sunan shi, Anthony Gordon, sai ɗan wasa Jules Kounde a sansanin ƙasar Faransa. Duk 'yan wasan Barcelona ne. A tawagar ƙasar Spaniya ko suna da Joan Garcia mai tsare raga, Pau Cubarsi ɗan wasan baya, ga 'yan ƙwallo irin su Dani Olmo, Pedri, Ferran Torres, Lamine Yamal duka suna cikin tawagar ƙungiyar ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci da Gavi duka suna can, duk suna can. Amma a cikin su Pedri ne yake buga, Pau Cubarsi yana buga, sai Lamine Yamal, su uku ne. Ferran Torres shi ma ɗan benci ne, daga benci ke shigowa sosai ma kuwa. Amma a ce kana da 'yan ƙwallo har mutum bakwai wanda uku daga cikin suna tawagar farko na tawagar ƙungiyar ka ne wanda suka kai wannan matakin a gasar cin kofin duniya, dole Flick ya damu. Ba ga laifinsa ba, wala dole damu, dole damu. Amma yara ne dukansu za su iya, yanzu suka fara ƙwallon. Pedri ne dai ɗan babba babba ma a ciki, sai Olmo. A to amma duk za su iya. Olmo kan ma da har yanzu bai samu rauni ba ma abin a taya shi murna ne ai. Tsakani da Allah abin a taya shi murna ne wallahi. Olmo fa ina ga tun ƙarshen kakan wasan da ta gabata bai ƙara samun rauni ba har yanzu. To kaga ya cancanci a tafa masa a taya shi murna saboda ya abin kansa, ya abin kirki. Amma za mu jira mu gani lamarin ƙungiyar ta Barcelona da Hansi Flick a kwanaki masu zuwa kamar yadda kake. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.